Gare ku mata masu ƙin suturce jikinsu, ga illolinsa da kuma amfaninsa ga kyawun jiki da lafiya baki ɗaya. Suturta jiki daga mace daraja ne, ɗaukaka ne da mutuntawa da haiba da kyawu. Rashin suturcewa zubar da mutunci ne da kima da rashin sanin ciwon kai da rashin mutunta kai. Amfanin suturce jiki ga mata: yana ƙara miki mutunci da cikar kamala, yana sama shaiɗanu mutum ko aljan shakka da tsoronki da tsoron cutar da kai har indomin Allah kika sa. Don wasu suna suturta jikinsu saboda ba saja ne kaɗai, ko don wasu niyyansu yana rufa ma suturan ki asiri, yana ƙara miki ɗaukaka da kyawu da fitar kwalliyanki, yana sa ki natsuwa da kamewa, yana ƙara miki lafiya da imani da ɗumin jiki, yana sa sakewa ba tare da takura ba, yana kare shaiɗanun aljanu daga gare ki, yana ƙara ma jikinki lafiya. Illar fita tsirara kuma da sunan wayewa: yana sa mutunci ya zube da kimanki, yana sa aikin kallon mutumiyar banza ya zama ana kallon ki a haka, yana hana ki rashin sukuni da samun natsuwa a duk inda kika shiga, yana jawo miki fasadi da samun matsuguni a gun shaiɗanun aljanu. Da fatan za mu gyara, za mu dinga suturta jikinmu domin Allah. Duk abu mai mutunci suturta shi ake yi da tattala shi. Allah ya yafe mana, ya suturta mu duniya da lahira. Ko ga wata bukatan suturtawa, balle mutum mai daraja irin mace. Mata da yawa suke janyo mazajensu neman mata da zina. Na faɗi wannan kalma wacce mace za ta ce don me, don dalili kaman haka. Mata da yawa ba sa kwalliya sai za su fita unguwa, ko in suna zaman gida a ce sun yi kwalliya. A'a, sai in za su je unguwa sai su caɓa kwalliya. Wasu kuma sanin mazaje da yawa matan waje na kwalliyan ban mamaki da kwalliyan aljanu. A'a, sai su ƙi kwalliya, kuma kin fi na wajen kyau da komai, amma a rashin kwalliyan ya sa ba a ganin kyawun ga maza yanzu. Da shegen sha'awa na kawai sai ya ga ba zan nemi mai kwalliya ba in ba zan yi aure ba. Sai a ta zinace-zinace a waje. Na biyu, wata kwata-kwata ba ta gamsar da mai gida ko ba ta iya salo iri-iri na kwanciyar aure ba. Shi mijin yana jin nauyin faɗa mata. A nan laifin mazaje ne. In matanka na da matsala, ka faɗa mata ta ko ta samu ta gyara. Ke kuma a matsayinki ta mace, ki yi ƙoƙarin saurin gane matsalolinki ko mijinki bai faɗa miki ba gurin gyara aurenki. To rashin iya wannan ko salo ko gamsarwa, in an samu mai tsoron Allah zai ce kishiya zai ƙara, sai mace kuma ta hau kishi da masifa da ɓamɓamin mara tsoron Allah ne, sai ya soma zagawa ta waje, kuma ga cututtuka sun yi yawa, ko ya kwaso cuta ya shafa mata. Ya zama waye jawo hakan kenan? Abu na uku, abin haushi, mata da yawa in namiji zai sauke nauyin haƙƙinsa, ta dinga yanga kenan, wai ita jan aji, wai ya billah. Wata ma sai an biya kuɗi an bata. Amma ba a hana ki jan aji ba da yanga ba, amma ana zama daidai misali ta yadda ba cuta ba cutarwa. Wata wai tana jamma mijinta aji ne More especially ita kaɗai ne, sai a yi wata wata bata ba mijinta haƙƙinsa ba, amma kin ba da gudunmawa, amma kin ba da gudunmawa, domin da gudunmawanki da saninki ake samun gamsuwa. Wata kuma sha'awa ne kwata-kwata ba ta da shi. Wannan matsalan sansu iskokai na janyowa, za mu yi bayanin gamsashe a kan shi a nan gaba. Wata ni'ima ne kwata-kwata ba ta da shi, amma ba ta sani ba, bai faɗa mata ba balle ta gyara. A nan laifin maza ne. In matarka na da matsala, ka faɗa mata ta hanya mai sauƙi ta nemi magani. Sai mai tsoron Allah ya ƙara aure, mara tsoron Allah sai bin matan banza. Allah ka mana maganin waɗannan abubuwa da su dame mu. Babban shawara ta ta ƙarshe, a dage da wanka sau biyu zuwa uku a rana, musamman yayin kwanciya bacci da daddare. A kama yara a wanke su fes su ma domin su samu yin bacci da sukuni. Sannan musamman yara mata ƙanana, iyaye ya yi musu wanka. Ba kwa sa hannunku ku cuɗe musu gabansu sosai, sai dai ku bar su su ta yi da kansu. Wannan kuskure ne. Ana samun distortion na bacteria, shi ke sa wani yaro da za ku kai musu ziyara sannan suke ɓaci. Za ku ringa ganin hannunsu a wando ko siket suna susa saboda ƙaiƙayi na zufa, tunda ba waje ne da iska yake shiga ba ko kuma ratsawa ba. Wannan ma haka yake ga yaran da ba a yi ma kaciya ba. Maza da yawa za ka samu hannunsu a wando, wani dai an ta fama da shi ma. Ba komai ke jawo irin haka ba illa tun suna ƙanana ƙwayoyin cuta sun riga sun shiga ƙofar azzakarinsu ba tare da ana cuccuɗe shi a wanke musu ba. Dan lokaci-lokaci ake cuɗo fatar ana wanke musu da ruwan ɗumi. Haka ma yana ma mata ƙanana, da kanku za ku ji yauƙi na fita in kuna wanke masu. Allah ya sa mu dace, amin. Yanzu abu ɗaya ya rage maku. Idan Allah ya sa kuna jin daɗin irin abubuwan da muke kawo muku, shine don mu tabbatar da kuna jin daɗi kuma mu samu ƙwarin gwiwa, shine ku danna liking, sannan ku danna subscribe domin samun dukkanin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Mun gode.